Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu waɗanda suke tare da mu a ko'ina a cikin wannan ingantaccen shirin naku na Dausayin Mata. A yau Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu daidai wannan lokaci a cikin wannan kana taku mai albarka, African TV 3. Yau za mu tattauna ne akan abubuwa guda huɗu. Na farko shine falalolin da a tattare a cikin sallolin da ake a cikin daren Ramadan. Da hukuma za mu tattauna akan hukuncin fitar mata a zuwa wajajen sallah. Za mu tattauna akan kurakuran da 'yan uwa mata suke aiwatarwa a cikin lokacin tafiyarsu wajen gabatar da waɗannan sallolin, da kuma dokoki da sharuɗan da shari'a ta shata ko ta gindaya a 'yan uwa wadda za ta je wajen wannan sallah ɗin ta tarawihi ko kuma tahajjud. To tare da ni akan tattauna waɗannan abubuwan akwai Malama Zainab. Assalamu alaikum. Bayan ɗibar fatara mai yawa a dakatar da mu, to a yau Allah mai kowa mai komi ya sake jaddada muna kawo wannan shirin naku na Dausayin Mata, shirin da ke tattaunawa akan rawan da kuke takawa da kuma mahimmancin ku a cikin al'umma da kuma saka ku domin inganta rayuwa da kuma gabatar da ibadodi a cikin wannan wata mai tarin albarka da mu da ku gaba ɗaya. Abinda za mu tattauna a da shi idan malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da fatan wayan ya tsinke. Za mu tattauna akan cewa wace irin falala ce a akwai daga cikin sallolin da ake gabatarwa a cikin dararen Ramadana. Tare da ni domin tattauna wannan akwai Malama Zainab. Assalamu alaikum, malama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malama, bayan ɗiba fatara da dama domin gyare-gyaren da ake yi a kan ƙana, Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu a cikin wannan shirin naku na Dausayin Mata a cikin wannan watan mai albarka domin mu tattauna akan abubuwa da dama. Na farkon su shine falalar da akwai a cikin sallolin da ake gabatarwa a cikin dareren Ramadan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Sautin yayi kaɗan sosai, malama. Muna buƙatar a ɗan ɗaga sautin domin masu sauraron mu su ji.
Na'am, to ana ji na yanzu, malam?
Na'am.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, malama, ina jinki.
Yauwa. Ina yi wa 'yan uwa ma'abota kallo da sauraron wannan shiri sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kuma farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala cikin ni'imarsa a gare mu ya sare wannan gidan TV mai albarka dawowa zuwa ga wannan shirye-shirye na kai tsaye bayan dogon hutu da aka samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a ciki ya kuma ba mu ikon amfani da wannan dama da muka samu.
Na'am.
A kai tsaye, kamar yadda malam kai matashiya, magana ce akan salloli na dare da ake gudanarwa a cikin wannan wata mai alfarma na watan Ramadan. Ba zai ɓuya a gurin dukkanin wani musulmi ba falala da wannan salloli suke da shi na wanda ake gudanarwa a cikin wannan darare masu albarka, domin sallar dare da watan Ramadana kamar wasu abubuwa ne da suke da ƙarƙarfar alaƙa a tsakaninsu. Idan ana magana akan dararen Ramadana, to ana magana ne akan raya su da dukkanin wasu nau'ika na ibada wanda Allah subhanahu wata'ala ko shari'ar musulunci ta shar'anta, kuma wanda yake ja gaba ko kan gaba a cikin waɗannan ibadu shine gudanar da sallar dare.
Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Na'am.
Duk wanda ya sallaci dararen watan azumin Ramadana, yayi tsayuwar dare a cikin su, yana mai imani kuma yana yin ne domin neman lada a gurin Allah subhanahu wata'ala, babu shirka babu riya a cikin wa'innan salloli, to manzo Allah ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah subhanahu wata'ala zai gafarta mishi laifukan shi da suka gabata.
Allahu akbar.
To kaga wannan kadai ya isa nuna mana falalar da yin sallolin dare suke da shi a cikin waɗannan kwanuka masu albarka.
Na'am.
Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance kawai yayi mana umarni ne kadai shi bai yi ba.
Na'am.
A'a, ya kasance yana aikatawa akan karan kanshi. Domin an rawaito akwai hadisi wanda yake nuna cewa a cikin wannan wata mai alfarma manzon Allah ya fito ya yi sallar dare a masallacin shi, sai ya samu wasu yanki na cikin sahabban shi suka bi shi wannan sallah, aka yi sallar jam'i ga baki ɗaya aka sallaci dare.
Na'am.
Rana ta biyu ya kuma ta fitowa, rana ta uku ya kuma fitowa. To a rana ta huɗu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya leko ya ga yadda sahabbai suka taru. Mai ruwaya hadisin yana cewa cikarsa a masallacin ma kamar har masallacin yayi musu kaɗan saboda yawan su da suka zo wannan sallah, sai manzon Allah ya ki fitowa. Sai suka yi sallar su su kaɗai.
Na'am.
To da gari ya waye sai manzon Allah yake gaya musu cewa jiya na gan ku, na ga abin da kuka aikata, amma abin da ya hana ni in fito ne wannan sallar da ku saboda na ji tsoron kar a farlanta muku ita ne, kar ta zama wajibi a kan.
Allahu akbar. Allah.
To kaga wannan hadisin zai nuna maka na farko yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da rahama da jin kai da tausayi ga al'ummar shi.
Na'am.
Yana ƙoƙarin cewa kar a dora wa al'umma abin da ba za ta iya yi ba, kowa ne cikin al'umma zai iya yi ba.
Na'am.
Sannan kuma zai nuna maka yadda sahabbai suke kwaɗayi na dukkanin wani abu da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa, matuƙar ba ya kasance cikin khususiyar shi ba ne ba, to su ma su aikata shi.
Na'am.
Gashi sun zo tare da shi sun sallaci dare mutum kaɗan a haka a haka har suna ƙaruwa, wanda hakan kaɗai ya isa ya zaburar da mu cewa wannan salloli da ake gudanarwa a cikin dare to suna da wata falala, suna da wani ɗimbin alkhairi, domin sahabbai ko yaushe suna bin diddigi ne, suna bin sawun dukkan abin da zai zamanto musu alkhairi a addininsa da rayuwarsu.
Na'am. Alhamdulillah. Malama, ga al'ada, na'am.
Kuma na
Na ce ga al'ada addini duk abin da ya umurci mutum da yin sa to akwai wani sakamako wanda za a bashi. Kamar wannan sakamakon da kika yi bayanin cewa gufirat lahu ma taqaddama min zambi.
na na
Na'am. Bismillah, kina akan bayaninki.
To kusan wannan gaskiya malam, kusan babu wata ma fa'ida da za a kirawo ko wani alkhairi da za a kirawo sama da wannan ɗin akan abin da ya shafi sallar dare. Duk abin da zai biyo bayan ta to ƙari ne a kanta.
Na'am.
Domin dukkan mu bani Adam, dukkan mu musulmai, fatan mu shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuran mu.
Na'am.
Kullum muna kwana muna tashi cikin kuskure da laifuka.
Na'am.
To amma kuma sai gashi an ba mu wata dama, wata garaɓasa Allah ya tanadar mana domin idan muka yi ta za mu samu kankarar wannan zunubai da laifuka da muke aikatawa.
Na'am.
Kuma a cikin yin sallar daren ƙari malam akwai ƙoƙarin nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da wannan falala da ya yi mana.
Na'am.
Mun riski wannan wata muna masu lafiya, muna masu imani. To me za mu yi wa Allah subhanahu wata'ala mu gode mishi shine mu yi ƙoƙarin mu aikata dukkanin abin da shari'ar musulunci ta umarce mu da mu aikata a cikin waɗannan kwanuka.
Na'am.
Domin hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar dare ya tsawaita tsayuwa har kafafun shi sukan kukumbura saboda tsananin tsayuwar da yake yi idan yana sallar dare.
Na'am.
Bayan mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya yafe mishi abin da yayi in ma yayi da wanda zai yi nan gaba idan ma zai yi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sai aka ce mishi ya Rasulullah, kai ne fa wanda ka samu wannan falalar.
Na'am.
Kai ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya karrama ka da gafarta maka zunubanka dukkan su gabaki ɗaya, amma kuma kake tsawaita wannan sallah.
Na'am.
Kake yin tsayuwar sallar dare tsayuwa mai tsawo.
Na'am.
Sai yake cewa afala akunu abdan shakura, shin ba zan kasance bawa mai yawan godiya ga Allah subhanahu wata'ala ba?
Allahu
Ni'ima ce min to in gode mishi. To ya kamata dukkanin musulmi ya sa ran shi cewa waɗannan abubuwa guda biyu, sallar dare zan yi ta na farko imtithalan li amrillah, domin ƙoƙarin bin umarnin da Allah subhanahu wata'ala, umarnin shari'ar musulunci ta yi min na neman samun kusanci ga Allah subhanahu wata'ala.
Allahu
Sannan kuma In raya waɗannan darare masu albarka, sannan kuma in yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da wannan ni'ima da ya yi.
To Ubangiji Allah ya ƙara mana ni'ima. Mun gode ƙwarai da wannan bayanin naki gamsashe. To a lokacin da ke bayanin cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallama yana tsayuwan dare da shi da sahabbansa, to su ko matansa fa, wannan dausayin mata ne yake tattaunawa, su kuma ya suke tsayuwan daren nasu?
To abin da yake akwai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka nuna ya hadisin da ya gabata ya nuna cewa mutum ne mai rahama, mutum ne mai tausayi da jin kai ga al'ummar shi. Hadisai da dama sun zo wanda suke nuna manzo Allah idan ya tashi yana yin sallar dare, akwai lokutan da yakan tashi ya sallar daren shi shi kadai, wanda har Nana Aisha take cewa tana gicciya a kwance a gefe haka guda, manzon sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah ba tare da ya matsanta mata ya ce mata dole ki tashi ba. Sannan kuma akwai hadisan da suke nuna cewa idan ya tashi yana tashin su, su ma su tashi su sallatar dare. Akwai hadisin da yake nuna cewa Maimuna matar shi radiyallahu anha ta tashi sun yi sallar dare tare da ɗan ƙanwata ko ɗan yarta wanda ya zo gurin ta ya kwana a gurin ta. Sahabin hadisi inda yake nuna cewa sun tashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, iyalin shi Maimuna tana bin shi sallah, shi ma ya tashi yana bin shi wannan sallar dare. To kaga a cikin wannan akwai koyarwa da nuna cewa yana tashin iyalin shi a wasu lokutan suna sallatar dare, sallar dare. Sannan kuma baya ga haka, in dai har cewa al'umma da za ta biyo baya, al'umma da suke sahabbai ko suke nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba tare da shi suke kwana suke tashi ba, sun yi ƙoƙarin sun aikata wannan al'amuran, sun yi ƙoƙarin sun raye dararen su, to min babi aula matan shi sallallahu alaihi wasallam yi ƙoƙarin kwaikwayo ko kuma ƙoƙarin bin shi a wannan sunna ne ƙarfi. Dan haka dai abin da ya kamata yar uwa ta sani shine sallar dare ba wai keɓantacciya ba ce ba ga maza. Ke ma kina cikin wannan alkhairi, kuma za ki iya dacewa da bin wannan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, sautin nan ba ma jin su sosai kamar yadda ya kamata malama. Mun samu ɗan matsala daga sashen tangarahu namu. Kina cikin bayani akan su kuma matan manzo sallallahu alaihi wasallama ya suke gudanar da nasu ibadodi na cikin daren watan Ramadana, sai ya zam yanayin sautin ya yi muna halinsa. Muna sauraren ki da mu da 'yan uwa mata akan jin su kuma shirin ku ne na mata, su kuma matan manzo sallallahu alaihi wasallama ya suke gabatarwa a dareransu. To kin yi bayani gamsashe akan cewa tabbas falalolin da suke tattare a watan Ramadana falaloli ne masu yawa. Akwai gafarta zunubai, ba abin da ya kai ma dan adam ko kuma mutane ire-irenmu a ce an gafarta mana zunubansu gaba ɗaya. To mun ji irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala da shi da manzansa suka yi bayanin cewa Allah yakan gafarta ma duk wanda ya tsayu a yin salloli na tarawihi kamar yadda muke kiransu da kuma tahajjud, Allah yana gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata da kuma waɗanda suka jinkirta.
Tabbas.
To akwai bayan.
Na'am. Assalamu alaikum.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Sautin ne muke fama da shi malama, da fatan kina ji na?
Ina jin ka malam, ina jin ka.
Na'am. Muna ci gaba ne akan tattaunawa game da hukuncin fitar mata zuwa wajen sallah malama.
To abin da yake akwai, shari'ar musulunci cikin adalcin da ta yi wa mata ba ta haramta musu lada da ake samu na halartar sallar jam'i ba.
Na'am.
Sannan kuma ba ta halarta musu, ba ta haramta musu fita da haɗuwa da 'yan uwa musulmi su sallaci salloli wanda suke na farali ko na nafili a masallatai ba.
Na'am.
Sai dai duk da wannan halacci da shari'ar musulunci ta ba ma wa mata, ya kamata mu sani cewa abin da yake ya fi falala a gare mu shine mu yi sallolinmu a cikin gidajenmu.
Domin manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin hadisi ingantacce, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Kada ku hana bayan Allah mata muminai zuwa ga ɗakunan Allah, wato masallatai. Sai kuma ya kuma cewa wa buyutuhunna khairul lahunna, amma gidaddajin su sun fi alkhairi a gare su.
Na'am.
Don haka wannan yake nuna mana cewa shari'a bata hana ki ba. Yanda ta ba ma wa namiji dama ya je ya sallaci sallar jam'i a masallaci, ke ma kina da wannan damar, matuƙar wannan gurin an tanade shi domin mata su zo su yi sallah a wannan guraren. Amma fa bisa ga kulawa da dokoki da ka'idojin da shari'ar musulunci ta shimfiɗa miki yayin fita daga gidanki, wanda za mu iya jin sa a nan gaba.
Na'am.
Sannan kuma a cikin gidan naki ma, duk yayin da sallar taki ta kasance a wani guri keɓantacce, to keɓantar gurin tana ƙara wannan sallar taki falala. Domin manzon Allah ya faɗa cewa sallar ki a cikin gidanki ta fi lada akan ki fita waje ki je ki sallace ta a masallaci. Sannan kuma a cikin gidan naki ma idan kika yi ta a cikin ɗakin ki ta fi falala. Don haka abin da ya kamata mace musulma ta sa ma wa ranta shine sallan nan ba a haramta min ba, amma kuma in yi ba a haramta min in fita in yi ta a waje ba, amma yin ta a cikin gida na ko a cikin ɗaki na ya fi min falala.
Na'am.
Domin ga sahabiya Ummi Humaydin radiyallahu anha, matan Abi Humayd as-Sa'idi, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take faɗa mishi, ya Rasulullah, ina so in yi sallah tare da kai. Ma'ana tana so ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah.
Na'am.
Manzon Allah bai gushe ba a wannan lokacin sai da ya gaya mata cewa
Na'am. Mun samu katsewar waya. Malama tana bayani akan cewa akwai Ummu Humaidin wacce ta tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama cewa tana son ta yi sallah tare da shi. Ya ce tabbas ya san haka, amma yana shaida mata cewa ta yi sallah a cikin ɗakinta shine ya fi mata zama alferi a kan ta yi sallah a cikin masallacin unguwarsu ko kuma ta yi sallah a masallaci na nesa ga unguwarsu. To kamar yadda muka ji bayanan da malama ta yi, akwai hadisai da dama waɗanda suka tattauna cewa ya halatta mace, yar uwa mace, ta fita ta je masallaci ta yi sallah, amma fa ta san cewa sallar ta ta gida ta fi mata zama alferi. Malamai sun tattauna da dama akan wannan, sai fa inda ya kasance idan ta zauna a gidan ba za ta yi sallar ba ne. To waɗansu malamai suna ganin in har in ta je can za ta yi, to ya halatta ta je domin ta gabatar da sallar, kada ta zauna ba ta yi ba. Waɗansu sun fi jin sha'awar da kuma kamar wani abu wanda yake tura su in za su je masallaci ne su yi, an fi tafiya cikin lokaci bisa ga gida. Wani bi gida ma sai a ga an shagale har an yi bacci ba a samu aka yi sallar ba. Da fatar idan yanayi ya dawo mana, malama za ta tattauna mana nau'ukan matan da ake ganin cewa ya kamata su je masallaci ɗin da kuma waɗanda ake ganin ya kamata su yi abu su a gida. To muna tattauna ne a tare da ku game da tattauna akan hukuncin zuwan mace wajen sallah. Ga nambobi na a gabanku waɗanda za ku kira mu da su. Malama ta yi bayanin cewa ya halatta su je, watakila idan muka same ta kilan za ta gaya muna sharuɗan da malamai suka gindaya cewa sai an bi su sannan ne halaccin zai tabbata. Idan har ba za a bi su ba, to a yi sallah a gida shi ya fi zama alferi, kamar yadda muka ji ta karanto hadisai cewa sallar mace a gida ya fi zama alferi da kuma tarin lada a kan ta fita zuwa masallacin, amma ya halatta ta fita masallaci ta je ta yi sallah. Na'am. Akwai hadisin da yake bayanin cewa kuma kowace irin mace ce ta saka turare ko turaren hayaki ko turare ne na ruwa, to kada ta halarce mu a wajen sallah, kada ta zo ta yi sallar isha tare da mu, matuƙar wannan ƙanshin turaren yana tare a tufafinta ko kuma a jikinta, domin wannan kira ne zuwa ga fitina, kuma fitina kira zuwa gare ta baya da kyau. Akwai hadisai da dama waɗanda suka yi magana a kan cewa idan mace za ta fita akwai sharuɗan da malamai suka sa cewa ta sanar da mijinta kafin ta fita, ya zan kuma fitar Ta fuskanci masallaci ne ba wani wuri can daban ba. Sannan ta sassauta sautinta, kada ta je ta kama surutu, ta kama ɗaga muryanta tana dare-dare da ita da abokane za a je wajen sallah. Wurin sallah ya zan wurin tsegumi da kuma jini ne, wannan baya da kyau. Idan aka ƙare sallah kuma a dawo gida, kada a sagale a je wani wuri can daban. Sannan idan za a fita sallar, a sa kaya waɗanda suka dace, suka yi daidai da ibada. Na'am, muna ci gaba da tattaunawa akan hukuncin fita mace. Mun ji cewa ya halatta ta je ta yi sallah, amma fa sallar ta a gida ya fi lada. To waɗansu 'yan uwa mata suna ganin cewa tunda har akwai halaccin cewa a fita, to a bari a fita ɗin. Assalamu alaikum. Muna da waya.
Assalamu alaikum. Ina da
Bismillah Malama Balkisu daga Najeriya.
Ina da tambaya ne.
To bismillah malama.
Jiya ina zaune sai na ga an nuno an yi hira da Dr. Disina.
Na'am.
Yake cewa wai idan mace ta gama haila sai ta tsefa gashinta. Sannan Za ta yi wanka, sai ta tsefa gashinta wai kafin ta yi wankan tsarki.
Sai ta me? Sai ta keta ɗakinta?
Wai sai ta tsefa gashinta ba?
Sai ta tsefe, na'am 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 na'am.
Wai sai ta tsefe kafin ta yi wankan tsarki, kamar in ta yi kitso ne, sai ta tsefa kan sannan ta yi wankan tsarkin gama haila.
Na'am. To.
To shine abin ban gane ba ni.
Baki gane.
Saboda kaga mu muna kitso muna biya ne.
Gaskiya ne.
Mun biya kuma a ce a kitson mu yana sati 2.
Gaskiya ne.
To kuma idan ya kai sati 2, bai kai sati 2 ba aka gama.
Na'am.
Ka gani mutum ba zai sai ya ƙara biyan
wani kuɗin.
Uku nake biya a mai.
To mun ji malama za ta zo insha Allah, za ki ji ƙarin bayani a wajenta insha Allah. Na'am. Muna ci gaba da bayani ne akan hukuncin fitar mata zuwa wajen sallah. Ya zo a hadisai da dama cewa ya halatta su fita sallah, sannan kuma su san da cewa sallar su gida ta fi su zama alferi. Hadisai da dama sun gabata cewa mace tana iya, kada a hana mata su fita masallaci su yi sallah, amma fa su san sallar su gida ta fi zama alferi akan sallar su a waje. Macen da ta sa turare a jiki ko kuma a tufafi, kada ta halarci masallaci domin kada wannan kamshin turaren ya jawo fitina zuwa ga waɗansu. Muna ci gaba da tattaunawa akan matsaloli da kuma kurakuran da 'yan uwa mata suke aiwatarwa a lokacin tafiya masallaci. 'Yan uwa mata, ku yi haƙuri, kukan aikata waɗansu abubuwa waɗanda yake cewa kuna buƙatar a yi muku tunani ko kuma kuna buƙatar a jawo hankalinku ko kuma a tunatar da ku akan cewa waɗannan abubuwan ba su da kyau, shari'a ta hana su a lokacin da kuke fita zuwa wajen sallah. Tabbas zuwa ibada ne yana buƙatar kawaici, shine mutum in zai tafiya ya tafi a hankali, kada idan ka surutu, kada ya mace ta saka turare ana jin ƙamshi ko ina, domin kiran mutane ne ko kuma sanar da su ne. Duk macen da take yin haka, sa turare ko kuma ɗaga sautinta domin a jita, Allah ya la'ane ta. Zaman ta gida ta yi sallata a gida ya fi mata zama alferi. Madadin ta dawo da lada, idan ba ta yi hattara ba za ta dawo da tarin zunubi ne mai yawa. Muna neman Allah tsari da mu da ku gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ɗora mu ga abin da yake so kuma yake yarda da shi. Daga cikin kurakuran da 'yan uwa mata suke aiwatarwa a kan zuwa wajen sallah shine waɗansu idan aka je wajen sallar ba sallar ce za a yi ba, wuri ne aka mayar da shi dandali na tsegumi ko kuma kasuwanci. Waɗansu a wannan lokacin ne suke fitowa da kayayyakin sayarwa. To su san cewa idan mace ta fita daga ɗakin ta ko kuma daga gidan mijinta za ta je masallaci, to ta fita da niyya ɗaya ce, shine ta fita da niyyar za ta je ta yi ibada.
Kada ta ɗorar wannan ibadar da kuma wani abu. Muna da kira. Assalamu alaikum. Malama Asma'u. Assalamu alaikum. Wayanmu ya tsinke. Muna bayani ne akan cewa kurakuran da 'yan uwa mata suke aiwatarwa a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa masallaci. Mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah gaba ɗaya akan lokacin fita. Idan za ku fita, na farko dai ku fita da izinin miji, ya zan ya san da cewa za a je masallaci a wurin sallah. A fita da tufafi waɗanda suka dace. Kada a saka turare lokacin da za a je wajen sallah. Kada a shantake a bi wani wuri ko kuma a je wani wuri bayan an ƙare sallah ko kuma kafin a yi sallah. A kame sauti lokacin da ake kan hanya ko kuma kan hanyar tafiya ko kuma kan hanyar dawowa. Ɗaya daga cikin kurakuran da 'yan uwa suke aikata, mun ƙara bayanin cewa shine idan aka je masallacin, to abin da aka je yi a yi shi, kada a ɗauki wuri ne dandali na surutu da tsegumi ko kuma da saide-saiden kaya, musamman waɗanda suke kai hajoji na sayarwa, musamman lokaci ne na ana Ramadan, ana kusantowar sallah ta Idi. Waɗansu tun daga yanzu za su fara saide-saide, sai amfani da wannan zuwa sallan kamar lokaci ne wanda za su gabatar da kayayyakin sayarwarsu su sayar da isu. To akwai dokoki waɗanda shari'a ta gindaya ga 'yar uwa mace wadda take son ta fita. Fitar dai shi zam da niyyar ibada ne, ba da wani abu ba. Fitar ta zamo tare da yardar miji da amincewarsa. Masallacin da za a je shi zan na kusa ga gida ne idan akwai shi, idan babu to wannan malamai sun ce ya halatta a je wanda yake nesa a gidan. A kame murya domin kada ajanabi shi ji, kuma kada a saka turaren da ƙamshinsa yake tashi yana cutar da mutane, domin wannan abun laifi ne kuma yakan kai ga har fushin Allah ya sauka a wadda take yin haka. Saboda haka waɗansu malamai suna ganin cewa yana da kyau a bar 'yan uwa mata su je su yi sallah a masallaci idan har sun bi waɗannan dokokin da aka saka. Idan har ba za su iya bin waɗannan dokokin ba, to su yi haƙuri su yi sallar su a cikin ɗakinsu, ita ce ta fi musu zama alferi, ita ce ta fi musu zama sawaba, kuma hakan ne Allah yake so, kuma hakan Allah yake yarda da shi. Waɗanda ba za su iya haƙuri ba koko sun fi son su ɗan fita saboda su ɗan sakata idan suka fita, to dole ne waɗannan ƙa'idodin da aka shata su bi su. Kamar haka, na farko dai a sanar da miji za a je wajen sallah, shi zan kuma wurin sallan ne aka je, ya zan ba a saka turare ba lokacin tafiya, ba a saka tufafin da shari'a ta hana ba, ma'ana an sa tufafi waɗanda suke rufe jiki. Sannan tafiyar a yi ta a hankali, sannan a fuskanci masallacin kuma a sassafta sauti. To da wannan ne lokaci yake muna halinsa. Masu kallonmu a ko'ina da waɗanda suke yi ƙoƙarin kiranmu ta waya, yanayin bai ba da dama ba. Mun tattauna akan waɗannan abubuwan ne, falala ta sallolin dare da hukuncin zuwa mace sallah ya halatta amma da sharuɗa. Mun ji sharuɗan yadda suke da kurakuran da 'yan uwa mata suke gabatarwa a lokacin tafiyarsu wajen sallah. Su ji tsoron Allah su daina, wuri ne na ibada. Allah ya tanadi garaɓasa mai yawa ga waɗanda suke zuwa waɗannan ibadun. Kada 'yar uwa mace ki haramta ma kanki samun wannan garaɓasar, domin wannan wata mai albarka sai wanda Allah ya ƙara yi wa yawancin rai shine zai ƙara ganinsa mu duka gaba ɗaya. Da wannan ne lokaci yake mun halinsa, ni da na shirya na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu.
Ya mata, ya ku adon gari, ai Mata ne iyayen al'umma, ya mata ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata.